Yarda da kansu, soyayya ita ce ta zama sila.
Sama. Oui. To, to. Aha.
Aure martaba daraja ne mai tarin yawa. Ga ango nan da shi da amarya wannan duniya. Sun yarda da kansu, soyayya ita ce ta zamo silar aure.
Aure martaba daraja ne mai tarin yawa.
Ga ango nan da shi da amarya wannan duniya.
Sun yarda da kansu, soyayya ita ce ta zamo silar aure.
Sannan ina amfani da wannan dama in yi wa angaye guda uku shigowa wannan makaranta tamu mai albarka wajen gabatar da walimarsu. Ina masu lale marhaban da shigowa. Sannan ina yi ma abokanan angaye barka da shigowa wannan makaranta tamu mai albarka. Amare su ma muna muku barka da zuwa. Iyayenmu mata kuma muna muku barka da shigowa cikin wannan makaranta mai albarka. Yanda kuka zo lafiya wajen wannan walima, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Abinda muka zo sauraro, Allah ya ba mu ikon yin aiki da shi. Malamin da zai gabatar da nasiha yanzu, muna addu'a Ubangiji Allah ya mashi jagoranci wajen abin da zai yi mana darasi a kai. Sannan muna addu'a auren da za a ɗaura a gobe na waɗannan amare, Allah ya sa mashi albarka. Da abin da ake so a gani a gidan aure, Ubangiji Allah ya kai shi gidansu. Abin da ba a so a gani a gidan aure, Allah ya kauda masa shi. Sannan Ubangiji Allah ya ƙara zaunar da mu lafiya a cikin wannan ƙasa tamu, a cikin wannan jiha tamu, a cikin wannan gari namu, a cikin wannan makaranta tamu, da kuma gidajenmu da wuraren kasuwancinmu. Allah shi ƙara ba mu aminci. Wassalamu alaikum.
بسم الله الرحمن الرحيم. فإن أعرضوا فما أرسلناك عليهم حفيظا، إن عليك إلا البلاغ. فإنا إذا أذقنا الإنسان منا رحمة فرح بها، فإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم فإن الإنسان كفور. لله ملك السماوات والأرض، يخلق ما يشاء، يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور، أو يزوجهم ذكرانا وإناثا، ويجعل من يشاء عقيما، إنه عليم قدير.
Za mu tafi zuwa ga ajanda ta gaba, shine gabatar da wa'azi tare da nasiha. Insha Allahu, a yau wanda zai gabatar da wannan nasiha shine daraktan makaranta baki ɗaya ko? Wato wa'azin yau wanda zai gabatar da shi shine wato mai tarbiyyatul islamiyya baki ɗaya ko? In aka ce darakta makaranta, dama akwai ɓangaren mata, akwai matasa, akwai tahfiz, akwai islamiyya, akwai boko. To shugaban duka makaranta shi zai gabatar da wa'azin ko? Da haka kuma na san akwai tsaraba mai ƙwari da gaske, tsaraba ce mai ƙwari wadda malam ya zo da ita. Da haka muna fatan da Allah ɗalibai da kuma baƙi a saurara don a ji wani saƙo ne malam ya zo mana da shi. Ina addu'a Allah ya ma malam jagora, ya mashi muwafaka, ya ba shi ikon isar da wannan saƙo lafiya, kuma Allah ya sa ya mana tasiri baki ɗaya.
Nikan ce maku ku yi ta addu'a, ku yi ta addu'a, ba ƙyaƙƙyaftawa, ba sahe, ba rana, ba dare. Duk lokacin da kuka yi wani aiki na ibada, ku ɗaga hannuwanku ku roƙi Allah, ya Ubangiji Allah, duk wanda za ka sa ya zamo mijina, Allah ka zaɓa mani miji na ƙwarai. Na tabbatar duk wanda zai yi aure, akwai abin da, akwai foundation da ya kamata ka aza. Akwai auren da ka gan shi an ƙulla shi, kai ka san bai zuwa ko ina. Akwai auren da da ka gani kuma an aza shi, kana da tabbacin wannan auren lalle zai kai duk inda ake so ya kai, saboda ka kalli foundation ɗin shi.
Wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, sai Allah ce litaskunu ilaiha. Sai Allah ya ce wannan auren da ya haɗa tsakanin namiji da mace ba dan komi ba, litaskunu ilaiha, dan ku samu natsuwa da su, ita ta samu natsuwa da kai, kai ka samu natsuwa da ita. Wani aure da za a ce kawai wance tana Kaduna, kai kana nan Jibiya, sai ta waya kawai an haɗu kawai, sai da ranar aure a haɗu, wannan auren bai zuwa ko'ina. Ko a yi wata tarayya kawai ta a cikin kwana 2 kawai aka haɗu aka yi aure, duk babu wannan, ba za a samu wannan litaskunu ilaiha ɗin ba. Ya za a samu litaskunu ilaiha? Shine lalle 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 lokacin da ka ganta, ka ga cewa lalle ka natsu da ita, zuciyarka 100% ka natsu da ita. Haka ita ma da ta ganka ta natsu da kai 100%. Amma idan kai ka natsu da ita, ita bata natsu da kai ba, to lalle wannan auren yana da wahala a samu cikakkiyar zamantakewa yadda ake so. Kowa ya biya ma kowa haƙƙin da ke kan shi, yana da wahala a samu wannan. Idan mutum zai yi aure, ya ci gaba da addu'a, rabbana hablana min azwajina qurrata a'yun. Ma ma'ana qurrata a'yun? Shine ya zamo duk idan ka ga mutum kana jin daɗi a idonka. Qurrata a'yun shine duk idan ka ga mutum, ƙaunan nan da kake mashi, to sai ta sa duk in ka gan shi sai ranka ya daɗi, sai kuma ka ji cewa ka samu natsuwa. Me yasa matar Fir'auna, lokacin da Annabi Musa yana jariri, aka jefa shi cikin wannan akwati, lokacin da aka hiddo shi, da aka kai shi fadar Fir'auna, ana buɗawa da aka ga jariri, mi ta ce? Ƙurrata ainin li walak, farin cikin idona, wato wannan yaro ƙaunar shi, ina ƙaunar shi, saboda haka ya Fir'auna, kada ka kashe shi.
صدق الله العظيم المتوحد في الجلال بكمال الجمال تعظيما وتكبيرا، الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. وبلغ رسوله الكريم الذي أرسلته إلى الثقلين الجن والإنس بشيرا ونذيرا، ونحن على ذلك من الشاهدين.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا.
Ɗana Umar ya wakilto ni in nema mai auren ɗiyarka.
Na ba da auren Bara'atu ga Umar a bisa sadaki naira 50,000 ya biya. Allah ya sa albarka.
To, na karɓar mashi malam. Na karɓar mashi.
Kamar dai yadda kowa ya ji abin da ya wakana tsakanin wakilan ango da kuma waliyai na amare. Kowannensu ya nema kan tsari na addinin Musulunci, kuma kowanne ya bayar.
Fitintunun da ke damun mu a cikin wannan ƙasa, ya Allah ka yaye mana. Allah mun tuba ba dan halin mu ba, ya Allah maɗaukakin sarki ka karɓi tuban mu. Ya Allah ka kyautata zukatan mu, ka ba mu ikon ayyuka na gari. Ya Allah ka kame hannayen mu daga saɓa maka. Allah muna roƙonka dukkan sharrin shaiɗan, Allah ka kare mu daga gare shi.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yalwata mana a cikin wannan ƙasa ta mai albarka, ya kawo mana sauƙin rayuwa. Allahumma barik lahum wa barik alaihim wajma' bainahum bi khair warzuqhum dhurriyatan tayyibatan salihatan ya rabbal alamin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Lamarina Allah da ke sawa wanda shi ke iya mani. Ba tsimi ka na ba dabara ko ban faɗa ba kun sani. Godiya a gare ka sarki na mai cuta mai magani. Kai salati ga annabinka shugabana da bai da tamka. Sa sahabbansa masu binka dan shi kai mana ni'imarka. Na abin marmari da kaka sai mu je korama mu tsinka. Gashi duk babu mai biyanka na ga aure ma ni'ima ne dan yana taimakon mutane. San maso wani wahala ne shi da so tamkar guba ne. Kai mu zazzagaya birane mu ga manyan mata a zaune. Nauyukan so kala-kala ne na faɗa so ruwan zuma ne. Shaka yaro ko ko babba shi matambayi ba zai bata ba. Kai samari mu daina gaba mu yi aure ba yaudara ba. Sauke nauyi na kanka baba baiwa 'yarka dama ta zaɓa. Zo mu zauna zo mu saba ba ku san yanayin zaman ba. Auren dole ba fa'ida ba ban ce ba alkhairi ba ne ba. Shi zaman duniya iyawa wani ya samu ya hanawa wani kyauta yake rabawa wani nema ya fitowa. Ka yi kyauta amma yabawa walla mai kyauta bai rasawa. Shuka kairi sai ka girba.
A matsayina na abokin ango Buhari Yahaya ɗan Katsina, babu abin da za mu cewa akan wannan ɗaurin aure da aka yi na abokinmu wato Umar Manaja, face mai masa fatan alkhairi. Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya ba su zuri'a ɗayyiba.
Sunana Muhammad Tajuddin bin Muhammad Sani bin Sabi. A yau ita ce ranar Juma'a wacce muka je ɗaurin auren yayana, abokina, abokin kasuwata, ma'ana Umar Sadiq. Mun ja yin ɗaurin aure lafiya, an gama lafiya. Muna roƙon Ubangiji Allah ba su zaman lafiya, ya ba su zuri'a ɗayyiba, ya ba su zama min da dindindin. Allah ya sa ita ce matarsa har a gidan aljanna.
Muna farin ciki da wannan rana. Allah ya kawo lokaci Umar Sadiq ya yi aure. Allah ba su zaman lafiya, Allah ba su zuri'a ta gari. Wayanda ba su ba su kuma Allah kawo lokaci, mu kuma Allah ba mu zaman lafiya ga baki ɗaya.
Umar Sadiq wanda ɗaya ne daga cikin 'yan uwa wanda muke tare da su a cikin gari, a cikin kasuwanci, a cikin ma'amaloli masu dama. Sannan dukkan wanda ya yi ƙoƙari a cikin wannan hidima, tun daga iyayenta da shi iyayen shi, Allah saka musu da alkhairi. Allah Ubangiji ya ba su zuri'a ta gari, musamman kasatan abokai na kusa irin su Habila da shi Alhaji Zailani ɗan Alhaji, muna gaishe da shi, da dukkan sauran waɗanda suka tallafa wannan hidima ta aure ta kammala. Allah Ubangiji ya ba su zuri'a ta gari.
Sunana Alhaji Abdulkadir Zailani. Alhamdulillah, ina taya abokina, aminina, wato Umar Sadiq, wannan hidima da aka yi yau ta ɗaurin aure nashi. Muna mashi fatan alkhairi. Allah subhanahu ta'ala ya sa alkhairi a ciki. Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya ba su zuriya ɗayyiba. Allah Ubangiji kuma wayanda ba su ba, Allah Ubangiji ya kawo masu lokaci, ya ba su abin yin hidima. Shi kuma da Allah subhanahu ta'ala ba shi wannan nauyi, to Allah ya ba shi ikon sauke shi.
Yau ne ake ɗaurin aure na, har ma in ce an ɗaura. Yau ina farin ciki, kuma gashi jama'a suna taya ni farin ciki, ga su nan kewaye da ni. Da fatan ina masu sannu da gajiya, ana ma cikin ɗawainiya ta gajiya. Ubangiji Allah ya sa alkhairi, wanda kuma bai yi ba to Allah ya kawo mashi lokaci. Mu kuma Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya sa mu abin albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Ba dabara ko ban faɗa ba kun sani. Godiya a gare ka sarki na mai cuta mai magani.